Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Indo Sarƙa kashi na 19, wanda marubuciya Amira Adam ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Mama ce ta kalli Indo ta ce, "Humaira, ni da Alhaji mun tattauna akan za mu riƙe ki tsakani da Allah kuma za mu taimaka miki wajen nemo iyayenki in dai suna raye. Ina fatan ke ma za ki zauna da mu zuciya ɗaya kamar yadda muka ɗauke ki, ki ɗauke mu kamar iyayen da suka haife ki, shi kuma Yasir ki ɗauke shi kamar yayanki. Wannan Baba Mariya ce, tana da jikoki guda biyu amma sun je gida gida. Mai aikin mu ce, ki girmama ta ki bata, ba na son raini." Indo da kai ta cikin farin ciki ta ce, "Na gode Hajiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji mahaifa." Mama ta ji daɗin addu'ar da ta yi mata ta ce, "Daga yau kar ki ƙara kirana da Hajiya. Yadda Yasir yake kirana da mama, ke ma ki dinga kirana da mama." Indo kunya ce ta ce, "To mama." Shiru ne ya biyo baya, Indo ta faɗa nazari. Kamannin Yasir ne suke ƙara yawo mata a ƙwayar idonta. A gefe ɗaya ayyano Fahad take ta yi cikin zuciyarta take faɗin, kai wannan lamari akwai ɗaurewar kai, gaskiya ba zai yiwu a ce mutum ɗaya ba ne tunda halinsu ma ba ɗaya ba. Fahad ba shi da mutunci ga shegen iyayi, shi kuwa Yasir da ganin kalarsa ta masu mutunci ce. Cikin sabatar baki hankali ta ce, "To ko dai yan biyu ne." Karaf ta ji mama ta ce, "Humaira, magana kike ko kuma akwai abin da kike so? Kar fa ki ji kunya ta ni ‘yata na ɗauke ki." Indo murmushi ta kirkiro ta ce, "Ba komai mama, dama cewa ne a miƙa godiya ta wajen Alhaji." Mama ta ce, "Zai ji insha Allah, ni bari na ƙarasa ciki." Tana gama faɗa ne ta tashi ta nufi hanyar sashenta. Babu Mariya ce ta fito take cewa Indo, "Tsohuwa, ki saki jikinki. Mutanen gidan nan fa ba su da matsala, ni ma dai kin ganni mai aiki ce, amma warkan da ni." Indo dariya ta yi ta ce, "To shikenan Babu Mariya." A ɓangaren su Jamilu kuwa, tun yana zaman jiran kira daga gidajen rediyo har zaman ya fara damun shi. Kullum sai dai su yi waya da Baba Huwaila ya ta kwantar mata da hankali. Ana cikin haka sai da suka shafe kwanaki babu alamun Indo daga wajen aiki, tun suna ɗaga masa ƙafa har suka fara masa magana. Yana shirin tafiya ne ya samu transfer daga hukumar aikin nasu, an yi masa canjin aiki zuwa makarantar sakandare ta maza da ke cikin Sa'adatu Rimi da ke cikin garin Kano. Ba shirya da kayansa ya koma Kura. Lokacin da Jamilu ya gama zayyane wa Babu Huwaila yadda suka yi a Kano, kuka ta fashe masa da shi, sai da ta yi mai isarta ya lallashe ta, sannan ya sanar mata da sauyin aikin da ya samu. Ta yi murna ƙwarai. Daga baya kuma ta yi tsalle ta dire ta ce a tafau sai dai a ɗunguma su koma Kano tare. Jamilu mamaki ya sosai, shi dai a saninsa su kawunsa sun jima suna yaƙi akan Babu Huwaila ta koma wajen su da zama, amma ta shafa idon ta doka ta yarda. A yanzu rana tsaka ta ce su koma Kano. Da farko kamar ya yi mata maganar, amma da ya tuna da wannan lokacin ta zama hukuma sai rarrashi, sai kawai ya share maganar. Wayar sai ɗauka ya kira kawai sanar da shi yadda suka yi da Baba Huwaila. Farin ciki suka yi sosai, sannan suka ce su haɗa kayansu za su taho da mota su ɗauke su gaba ɗaya. Bayan sati 2, Indo ta murmure ta murje ta zama 'yar gida, har wata 'yar ƙiba ta yi, hasken fatar ta ya ƙara fitowa. Tun tana bakunta tana jin nauyin su har ta saki jikinta. Dadi ne ya ɗauko mata mai koya mata karatun Islamiyya da boko. Mama ce ta kawo wannan shawarar cewa idan aka saka Indo Ba tare da lesson ba zai yi wuya ta dinga fahimtar karatu cikin sauƙi. Wani Ustaz aka da yake zuwa yana koya mata karatun addini da safe, sai wani tica da yake zuwa bayan sallar la'asar yana koya mata karatun boko. Indo ta fahimci Yasir sun sha matuƙar bamban da Fad, mutum ne mai barkwanci da fara'a, uwa uba mai sauƙin kai, haka zai biye mata kamar ƙaramin yaro sai ta hira. Indo na bashi tatsuniya wani lokacin idan ya ga Indo ta yi jigum tana tunani don ya kawar mata da damuwa, har ɗaukanta yake yi su tafi sto siyayyar tarkacen kayan zaki dangin salewa, chocolate da sauransu. A wani lokacin abu ɗaya zuwa biyu ne yake damun Indo. Wani lokacin haka za ta zagaye can garden ɗin ta sha kukanta sai kamar ranta zai fita. Wani lokaci kuma cikin dare idan Baba Mariya ta yi bacci, abu na farko idan ta tuna rashin asalinta shine yake ɗaga mata hankali, domin takan zauna ta dinga gayawa kanta wannan kalmar: kayan aro baya rufe katara. Da jin daɗin da zaka samu inda za a ce baka da asali na banza ne, domin ba ko bu daɗe ko bu jima allura za ta tono garma. Abu na biyu, su Baba Huwaila ita da Jamilu, koyaushe tana tunanin halin da Baba Huwaila take ciki. Wani lokacin idan kewarsu ya dame ta sai ta fashi da kuka. Wata rana tana garden a durƙushe tana kuka, Yasir ya tsaya yana sauraron yadda take rera kuka. Sai da ta mai sarta sannan ya zauna a gefenta yana tambayar ta abin da yake damunta. Sai da ta share hawayenta sannan ta ce, "Ba abin da yake damuna, kawai iyayena na tuno." Tausayinta ne ya kama shi har cikin ransa ya shiga lallashinta. Daga can ya fara aikin nasa na barkwanci. Lokaci ɗaya mantar da Indo damar da take ciki. Tun daga ranar yake samar musu lokaci suna zama shi da ita, yana ba ta labari, ita kuma tana yi masa tatsuniya. Da yamma Indo ta fito daga ɗakin su lokacin yamma ta yi, can garden ta nufa saboda ta duba filin motsa jikinsa baya nan. Ta san inda baya can a wani lokacin yana garden a zaune. Kamar yadda ta yi tsammani hango shi ta yi bayansa a kan kujera, da alama waya yake dannawa kuma ya yi zurfi cikin abin da yake yi. Indo tsinken tsintsiya ta zaro ta tafi a hankali tana zuwa ta fara zana masa shi a cikin kunne. Da sauri ya zabura a tsorace har yana jefar da wayar hannunsa ta faɗi can gefe. Indo kyalkyalewa ta yi da wata iriyar dariya irin ta tsokana, tana yi tana tafi da hannunta. Bata yawo ne ba ta ji ya kife ta da wani azababban mari har sai da ta kusa faɗuwa. Da sauri ta dawo cikin nutsuwarta tana dafa jikin bango. Da mamaki ta dago ta kalle shi hannunta riƙe da kumatunta tana shirin yin magana. Ya nuna ta da ‘yan yatsa fuska tsoke ya ce, "Ki shiga nutsuwarki, ba na son hauka da rashin hankali irin naki, idan ba haka ba zan bambance miki aya da tsakuwa wa wuya cikin ko cikin karnuka ki shashashakkar ya ce." Yana gama faɗa ya tsuguna ya ɗauki wayarsa ya fice daga wajen ya bar Indo riƙe da kumatu. Indo tsaye ta yi kamar wacce ake zarewa laka a jiki. Jiki a sanye ta juyo tana bin hanyar da ya nufa da kallo. Gangarowa hawayenta zuwa kan tafin hannunta ne ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta shiga. Sauyin muryarsa ce ta ci gaba da yi mata amsa amo a dodon kunnenta. Maganarsa ta ƙarshe ita ce ta fi tsaya mata a rai: ko cikin karnuka ke shashashakar ya ce ma. Da gudu ta fice daga wajen kai tsaye ɗakin su ta wuce tana shiga ta fada kan gado ta rushe da wani irin matsanancin kuka. Sai da ta mai sarta ta goge hawayenta a fili ta fara maganar kamar zautacciya. "Yasir, me za ka yi min haka? Ka san ba haka halinka yake ba, za ka yaudare ni da barkwancinka." Kamar an tsikare ta ta miƙe tsaya zabure take, wani tunani ne ya faɗo mata haɗe da tsoro. A fili ta ce, "Ina tunanin ki ya tafi da zaki sakankace masa? Ko kin manta halinsa a lokacin da ya je garinku?" Sai kuma ta zauna gefen katifar tana cewa, "Kenan fa da yaudara ta yi? Me na yi da zai kira ni da karya?" Take ta tuno haɗuwarta da shi a Kano a.
Wajen cin abinci. Cikinta ne ya karta, tsoro ya kama ta. Fili ta ce, "Na shiga uku, yanzu idan ya gaya wa mama ya za ta ɗauki abin?" Sai kuma ta ce, "Amma ai na gaya mata yadda muka haɗu da Alhaji." Ɗayar zuciyar ta ce, "Idan ya sanar da su asalin ki fa?" A nan Indo ta shiru, kanta ya kulle, ta rasa bakin magana, amma gaba ɗaya tsoro ya tafi zuciyarta. A kowane lokaci zamanin kiran mama take yi, a gefe ɗaya kuma ta ci alwashin fita daga sabgar Yasir in dai ba gaisuwa ce za ta haɗa su ba. Yana fita daga wajen ɗakin su ya wuce yana wuce ƙarfi da ƙarfi ya banka ƙofar, yana shiga ya dunkule hannunsa ya kai wa bango duka yana fitar da iska mai zafi. Wani tunani ya da sauri ya fice daga ɗakin ya wuce ɗakin mama. Yana shiga ya kwala mata kira, da sauri ta fito a hargitse saboda jin kiran da yake mata, ta san ba na lafiya ba ne. Yana fitowa ta ce, "Son lafiya wannan kiran haka fa?" Fuskar sa murtuke babu walwala ya ce, "Mama, magana ce akan waccan yarinya." Mama da zama ta yi akan kujera ta nuna masa gefe ta ce, "Zauna nan, me Humairan ta maka?" Zama yayi yana sauke ajiyar zuciya ce. Da daddare sai Indo na zaune a ɗakin su mama ta shiga cikin girmamawa. Indo ta rusuna ta gaishe ta. Mama zama ta yi a bakin gadon su ta ce, "Umaira, yayanki ya kamun ƙararki, wai kin yi masa rashin kunya. Bana son raini kuma bana son ya ƙara kamun ƙararki nan gaba." Tunda mama ta fara magana jikin Indo ya sanya cikin zuciyarta take faɗin, "Me yasa ya so zai min haka? Dama lumbu-lumbu ya min ai kuwa an yi ɗaya babu ƙari inda ya ni ce." A filin Indo ta ce, "Insha Allah mama, hakan ba za ta ƙara faruwa ba, zan kiyaye." Murmushi mama ta yi ta ce, "Yau Mairan mama," ta faɗa tana ɗora hannunta akan kafaɗar Indo, sannan ta tashi ta fice daga ɗakin. Indo ta jima tana jiran ta babu daɗi, daga ƙarshe da ta yanke shawarar yanke alaƙar ta da Yasir. Washe gari da yamma bayan an gama yi wa Indo lesson, tana zaune a wajen tana duba abin da aka koya mata. Daga bayanta ta ji kamar an jefa mata ƙaramin dutse, a tsorace ta juya, ganin babu kowa ya sa ta ci gaba da harkar gabanta. A karo na biyu ta jan kuma jefa mata wani dutse, miƙewa ta ta fara haɗa takardunta ta nufi hanyar falo, ba ta yi aune ba ta ji ya ce, "Kamo ta nan." Indo yiwu ta saki tana watsar da takardun hannunta saboda tsoron jikinta sai karkarwa aiki. Dariya ya shirya yana nuna ta da ɗan yatsa ya ce, "Matsoraciya, matsoraciya, ni ma na rama abin da kika min ran nan." Indo tsuke fuska ta yi ta ce, "Yaya su dan Allah ka bari mana, bana so." Tana gama faɗa ta kwashe takardunta ta shige falon. Da mamaki abin da ta yi masa ya bi ta da kallo, amma sai ya yi wani tunani yake ganin kamar ko tana cikin yanayin da ba ta buƙatar hakan, amma ko kaɗan ransa bai so haka ba. Ya ji matsayi sannan ya wuce ɓangarensa fuskarsa babu walwala. Lokacin da Indo ta shiga ɗakin ta, kan katifa ta fada tana lumshe idanu, wani irin nishaɗi take ji a cikin zuciyarta. Fuskar Yasir ce take mata yawo a cikin ƙwayar idanunta. Ɗagowa ta tana murmushi a fili ta furta, "Yasir kenan." Motsin ƙofar ne ya katse mata maganar da take fitowa take ƙoƙarin furtawa. Babu Mariya ce ta shigo tana faɗin, "Tsohuwa, ana hutawa?" Indo ta amsa mata. Babu Mariya zama ta yi gefen katifa ta fara jan Indo da hira. Tun daga ranar Indo ta fara wasan buya da Yasir, ko sun haɗu a hanya gaisuwa ce kawai take haɗa su, ko da ya ja ta da hira sai ta bashi amsa sama-sama ko ta ce masa za ta shiga ɗaki tana da abin yi. Tun abin baya damun Yasir ya fara damunsa, sai ya niyyar yi wa Indo magana, sai kuma ya fasa dan baya son duk wani abu da zai bata mata rai ko ya takura ta. Amma matakin da ya ɗauka na barazanar sanya rayuwarsa cikin wani hali. Wata rana Indo na zaune a gadin zaune akan kujera, da alama tana cikin damuwa. Idanunta a rufe suke, da gefen idanunta hawaye na gangarowa. Ya jima a tsaye yana kallonta yana jin babu daɗi a zuciyarsa. Duk ɗigon hawayenta ɗaya daidai yake da bugawar numfashinsa, zuciyarsa ta kasa sukuni kamar za ta hudo kirjinsa. Indo na daga zaune kamshin turarensa ne ya fara fuskar numfashinta, a hankali ta sauke ajiyar zuciya tana juya ƙwayar idanunta da suka rufe. Wani irin farin ciki ne ya ziyarci zuciyarta, amma ko buɗe idanuwanta ba ta yi ba saboda kar Yasir ya fahimce ta ta san da zuwan shi. Murmushi Yasir saboda ya fahimci sarai abin da Indo take nufi. Hanki ɗinsa ya ɗauko ya ɗora mata a daidai fuskarta yana cewa, "Goge hawayenki, bana buƙatar ganin su." Sautin muryar Yasir ne daidai da buga ƙirjinta, jiki ba ƙwari ta buɗe daradaran idanuwanta karab suka haɗa ido.
Da ƙyar ta samu sukunin sauke ƙwayar idanun nata ƙasa, haɗe da miƙa hannu ta karɓa hanki ɗin ta fara goge fuskarta. Nimshe idanunta ta yi saboda daɗin ƙamshin turaren da take shaƙa, sannan ta miƙa masa. Janyo kujera ya zauna yana fuskantar Indo, ya watsa mata manyan idanunsa. Indo ji ta yi duk ta tsargu, ta fara wasa da zarazaran 'yan yatsunta. Yasir kallonta yake yi cikin murmushi saboda yadda ya ga duk ta duburburci. Indo ɗago da kanta ta yi, suka fara haɗa ido, da sauri ta kau da kanta gefe tana ƙoƙarin miƙewa. Yasir kafarsa ya sa ya tokare hanyar da za ta bi yana murmushin gefen baki. Indo cikin wata iriyar murya ya ce ta ce, "Yaya Yasir, ni ka bani waje zan shiga ciki." Daidaita nutsuwarsa ya cikin nutsuwa ya ce, "Idan na kifa?" Indo turo baki ta yi ta ce, "Ni dai ka matsa zan wuce." Yasir tsuke fuska ya yi cikin wata irin murya ya ce, "Ki koma ki zauna." Da sauri Indo ta kalle shi suna haɗa ido, a zuciyarta ta ce, "Wallahi shi ne." Jiki a sanyaye ta koma ta zauna. Yasir murmushi ya ce, "Matsoraciya, kin ji tsoro ne?" Indo ɗauke kai gefe ta ce, "Ni ai bana tsoron kowa sai Allah." Tunda ta fara magana ƙwayar idonsa na kan bakinta, sannan ya ci gaba da cewa, "Umaira, me yasa kike neman wahalar da rayuwata?" Da sauri ta kalle shi tana mamakin maganganunsa. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku, nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.